Kotu ta tabbatar da cewa ya yi wannan kisan wanda ya amfani da wuƙa ya yanka wuyan wannan bayan sun ɗan sami misunderstanding.
Babbar kotun jihar Kano ta yankewa wani mutum, Mansur Garba Rogo, hukuncin kisa ta hanyar rataya, bisa samunsa da laifin kashe abokinsa ta hanyar caka masa ƙaho a wuyansa bayan wani saɓani da suka samu a yayin da suka dawo daga farauta.
Ai lauya baya cewa zai ɗaukaka ƙara sai masu kes sun ga suna so. Abin da ya kawo tsaikon kes ɗin rashin cikakken shaidu akan lokaci. Kuma aka zo har aka yi corona da abubuwa da yawa da wanda ya ja kes ɗin ya ja lokaci mai tsawo.
Babbar kotun jihar Kano ta yankewa wani mutum, Mansur Garba Rogo, hukuncin kisa ta hanyar rataya, bisa samunsa da laifin kashe abokinsa ta hanyar caka masa ƙaho a wuyansa bayan wani saɓani da suka samu a yayin da suka dawo daga farauta. Babbar kotun mai lamba 7 ƙarƙashin jagoranci mai shari'a Amina Adamu ta yankewa mutumin hukunci ne a yau Laraba 21 ga watan shekarar 2026. Da take zartas da hukuncin, mai shari'a Amina Adamu ta ce ta gamsu da shaidun masu gabatar da ƙara guda bakwai da barista Safiya Yahaya Yalwati ta gabatar a gaban kotun, inda wanda ake ƙara ta hannun lauyan sa barista Hasiya Imam ya kare kansa daga tuhumar da ake masa. Tun a shekarar 2017 ne aka zargi Mansur Garba da kashe abokinsa Tasiu da wuƙa baya ga cika masa ƙaho a wuyansa, wanda likitoci suka tabbatar da mutuwarsa. Kuma dai lamarin ya faru ne a gona bayan samun saɓanin da suka yi a lokacin da suka dawo daga farauta. Bayan kammala zaman kotun, wakilin GTR Hausa ya zanta da kwamishinan shari'a na Kano, Barista Abdulkarim Maude San.
Kusan an ce komai daren daɗewa ita gaskiya za ta fito. A yau High Court ta yi convicting ɗin wani wanda ake kiransa Mansur Garba Rogo, wanda ya kashe wani a wani ƙauye da ake kira Bakin Ganuwa da yi a ƙaramar hukumar Rogo. Kotu ta tabbatar da cewa ya yi wannan kisan wanda ya amfani da wuƙa ya yanka wuyan wannan bayan sun ɗan sami misunderstanding. Kotu ta yanke masa hukuncin kisa ta hanyar rataya.
Wannan yana cikin irin sabbin tanade-tanaden da ka zo da shi wajen ganin an gudanar da shari'u cikin sauri da kammala don yi wa kowane ɓangare adalci.
Eh, kamar yadda duka kuke gani kuke shaidawa, tunda muka zo wannan ofis ɗin wata 3 da wani abu, kullum iya ƙoƙarin mu duka cases ɗin da suke kotuna ya zamanto cewa an gaggauta jin su domin duka sansarin shari'a su ga cewa an masa adalci. Wanda ya laifi ya girbi hukunci daidai da abin da ya aikata, wanda kuma bai yi laifi ba in aka tabbatar da haka sai a sake shi. Wannan shine abin da muke.
Ita ma barista Hasiya Imam, lauyar wanda kotun ta samu da laifin, ta yi wa GTR Hausa ƙarin haske.
Daman wannan kes ɗin kes ne da ya daɗe ana yin shi, saboda mun fara kes ɗin a kotuna daban-daban, wanda yanzu kes ɗin nan zai kamar shekara 8 muna yin shi. To sai yau Allah Ubangiji ya kawo ƙarshen shi, saboda abin da ya kawo tsaikon kes ɗin rashin cikakken shaidu akan lokaci, kuma aka zo har aka yi corona da abubuwa da yawa da wanda ya ja kes ɗin ya ja lokaci mai tsawo. To yau kuma an hukunta shi wanda muke karewa da laifin da ake tuhumar da shi, wato na kisan kai, wanda ya kashe abokinsa.
To gashi kotu ta zartar da hukuncin kisa ta hanyar rataya. Ko a shirye kuke wajen ɗaukaka ƙara dangane da wannan?
A'a, ai lauya baya cewa zai ɗaukaka ƙara sai masu kes sun ga suna so. So wannan su ne za su zo su ce a'a, suna so a ɗaukaka ƙara, amma ba lauya ba ne. Saboda haka a yanzu mu ba za mu iya cewa komai a game da ɗaukaka ƙara ba.
To mu dai daga nan sai dai mu fatan Allah ya kiyashe mu da muguwar ƙaddara. Daga GTR Hausa, Bashir Ahmad Gasau.